Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin filin Tokaji. A madadin Kabiru Salisu, producer, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM, Al'umma TV Niger, da Abdulaziz Mamani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da warhaka. Kamar yadda kuka ji, watan Malam Kabiru ya shaida muku, firar za ta kasance a yau bisa kan wannan muhimmin zaman taro da aka yi na biyu na shugabannin ƙasashe na AES da aka yi a Bamako. Muhammad Ataka ya tuntuɓi ɗaya daga cikin abokan aiki na gwagwarmaya, Alhaji Bubakar Musa. Ko ba gaskiya ba, yanzu da na tuntube shi mun samu mu yi dogo fira, ba zan ce komi ba, za ku saurare mu tsawon minti 30 da kusan uku ko da biyar. Jama'a, sai in ce da ku a gyara zama, ga firar tawa da Alhaji Bubakar Musa.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji.
Kai tsaye, kamar yadda na gaya muku jama'a, irin wannan al'amari in ya faru tilas sai an tuntubi mutane wanda suka san abin da ake ciki. Ban tafi nesa ba, wallahi ban yi kiran kowa ba. Aboki na, ƙane na, ɗan gwagwarmaya, Alhaji Bubakar Musa, kai tsaye gani tare da shi. A yau dai cikin filin Tokaji zai kama mani ƙwarai, za mu ɗaukar lokaci isasshe saboda mu ci gaba da fadakar da ku bisa abin nan da aka yi na alfahari a garin Bamako, wanda tun jiya shugaban ƙasar mu shekarar jiya yana can, kuma jiya aka rufe, an rufe taron lami lafiya, an ɗauki matakai. Alhaji Bubakar, barka da warhaka, kuma na gode da ka amshi kirana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya take munini duwayen Muhammad Ataka, da fatan kawo ni lafiya.
Alhamdulillahi Alhaji. Ka san a cikin kwanakin nan guda biyu babban tarihi ne a ƙasashenmu na AES.
Kwarai da gaske.
Zaman taro na biyu na shugabannin ƙasashenmu. Shugaban ƙasarmu dai Abdurrahman Tchiani, ka sani tun ranar wato Litinin ya isa. Kuma wato jiya Talata aka buɗe zaman taron kuma aka rufe shi. Talata ne kuma shugaban ƙasar Burkina Faso ya zo. Abin da za nake so in tuntuɓe ka bisa kansa, Alhaji, ka san da aka girka wannan confederation tamu tana da gimshiki guda uku. Gimshikin nan guda uku su ne defense, ka gane ko, diplomasiya da development. Na farko, kafin mu kawo ga zaman taro, Alhaji Bubakar, ka yi kallo kai da kanka. Wannan rundunar sojoji namu wanda aka ce Force Unifiée de l'AES, a shekaran jiya shugaban confederation wato Assimi Goita ya meka wato tutar wannan rundunar sojojin ga sabon shugaban rundunar sojojin. A taƙaice, sojojinmu na ƙasashen nan guda uku yanzu shirye suke da kayan aikinsu. Nan ne nake so, Alhaji, ka bani naka bayani.
To, masha Allahu, Muhammad Ataka, Allah saka da alkhairi, kuma na ji daɗi da kamun wannan tambaya, saboda tambaya ce mai mahimmanci a game da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka a yanzu, musamman a game da wannan guguwa ta siyasar duniya da take tafi. To, ita dai za mu koma baya, ita AES nan an gina ta ne a lokacin da aka yi juyin mulki a Niger. A makasudin gina ta shine don mu samu mahuta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Lokacin da Nijar aka yi juyin mulki, shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya ɗauki ya sai da rayuwar shi ya zo, saboda ƙasar mu ana neman ita ma a mamaye ta kamar yadda aka so a yi a Mali. An kawo duka rundunoni na sojoji na OTAN, duka an jibge mu a Nijar. To, a lokacin nan ne General Darme Abdulrahman Tchiani ya ce ya rantse bai gaba kyan makafta, dole ne ya kamata a tashi a yi wani abu, in ba haka ba waɗansu 'yan shekaru za mu rasa ƙasar mu. A lokacin nan da ya ɗauki wannan niyya, da shi da 'yan uwan shi sojoji na CNSP suka sai da rayuwarsu suka kubuto ƙasar mu, aka yi juyin mulkin nan na 26 na juye. To, bayan an yi wannan juyin mulki, sai Horanki da ta gani wa al'amura sun fara ya mutse mata, sai kawai ta umarci sai dai yawo ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu dan a kai ma Nijar hari, a kai a mamaye su, saboda tana gani tun da yanzu Nijar ta shiga ta yi juyin mulki, in aka barta to al'amuran za su lalace.
To ana cin wannan Mali da ita da Burkina sai suka fito suka ce to duk wanda ya taɓa ɗan gashi guda na Nijar, mu za mu shiga yaƙi da shi. To a lokacin nan sai su 'yan CEDEAO suka sha baya. To daga wannan ne mataki na farko na danga ta zuwa ga ita wannan AES. Abin da ya faru kenan. To bayan an yi hakan ga, bayan haka ya faru, shi kenan ana nan suka zo ya mai a lokacin nan aka zo aka yi Alliance ta ko Gurma. Don bayan shi kuma har aka je aka gina ita wannan confederation ta AES. To wannan abin shine makasudin gina ita wannan AES, wannan juyin mulki na Nijar. Kamar yadda Assimi Goita ya faɗi a cikin discours shi da yayi, ya kawo abin da ya kawo nan. To wannan shine makasudi na gina ita AES. Sai mu dawo bisa kan tambayar da kai.
Yawa.
Ta yi tambaya yanzu a bisa kan wannan les trois D na AES, wanda shine vision kinsu, wanda shine les trois piliers de l'AES, su ne wannan défense, sécurité, kuma shine wannan en même temps diplomatie, et puis sai ka zo kuma hallo développement. To waɗannan ƙarƙashin su duka waɗannan ababe ne guda uku wanda aka yi centrer kin ita AES, wanda aka gina ta ginshikin ta. To yanzu wannan shine dai ɗan abin da zan ce, sai kuma in kana da wata tambaya in fayyace ya za a yi a fasa bakin gaba ɗaya sai a wuce, kuma in kana da wata tambaya sai barka.
Na gode a tambayar na tambayar ka ba da tarihi, na gane ka fadakar da al'umma bisa ga tarihi abin da ya kai mu ga wannan matsayi. Ita na ce ma wannan sojin 5,000 kin da aka girka a shekaran jiya. Force unifiée kinan da aka su ne nake so a matsayinka na masani a yau gashi an girka su, ka gane ko menene zaka ci bisa kan ƙarfin wuta da ke gare mu a yau wanda ba ma tsoron kowa sai Allah?
Karhin wuta da gare mu wanda ya zama wajibi ne dama su yi wannan force unifiée kin, saboda ni saboda dama ai ƙalubale kin ai da muka fuskanta shine na rashin tsaro. Shine a lokacin nan bayan an mamaye Libya, Gaddafi an kashe shi, ɗan ta'adda in yi so sai aka bazo su cikin Sahel. Da suka zo nan cikin Sahel yanzu sai suka fara addaban Mali da yunkurin a raba Mali gida biyu. Shine alkawalin da aka ɗauka musu da su je su kama a can a kada Kadafi. Tunda an kada Kadafi, to kuma hallo sai aka bazo su Mali. Daga Mali abin ya koma ya zo Burkina Faso, daga Burkina Faso abin ya zo shigo mun Nijar. To ka gani kenan yanzu ƙalubale babba da suke fuskanta shine na tsaro. To don haka saboda a daƙile a yi maganin wannan 'yan ta'adda da suke yawo a cikin wannan sansani na Trois Frontières, saboda shine su wannan ƙungiya ta AES suka huddo wannan gata da suna runduna ta Force Unifiée na AES don su yi maganin wannan ta'addancin. Saboda shine aka girka wannan ita wannan Force Unifiée de l'AES ɗin nan da 5000 soldat.
Wato kamar rundunar sojoji ne wanda baya da ba iyaka. Ka san Alhaji, kana ta kai da kanka a da dai kamar yan ta'adda sai su ratso su shigo Niger. Idan suka shigo Niger, in sojojin in aka koro su da Burkina sai su shigo Niger. In sojojin Niger suka kore su, da mun je iyakar Burkina ko Mali sai mu tsaya, ba ma da izini. A lokacin nan tsohon mulkin farar hula ma ke cewa kak ku ratsa ƙasar da ba taku ba, su hana ma sojojin Mali su biyo su, ko kuma mu kuma mu ce ma sojojin mu kak ku shiga kasa kaza. Daga yanzu dai ta ƙare, wannan sojojin suna iya ratsa duk iyakokin ƙasashen nan guda uku. Haka ne, Alhaji?
A haka ne. Ai daman yanzu da aka yi wannan kin, menene shi da aka yi wannan Force Unifiée kin? Saboda dama ai wannan gashi da suna Les Trois Frontières la a nan ne suke kawo matsala. Kuma hannu matsalar me ake samu? Su terrorist suna da abin da ake ce ma inda suke samun refuge. Shine a lokacin nan Niger ita ce refuge kin su kalkashin tsohon shugaban ƙasa, hamɓararre shugaban kasa Bazoum. Kenan in suka zo sun sha, in ya so kuma sai su zo su ƙara tsarma da marasa a lokacin nan, kuma su koma su kai hari Mali, su kai hari Bamako. To wannan shine. Kuma wannan duka frontier ne aka yi wanda ake ce ma frontier wannan colonial da aka yi wannan. Don to wannan shine har yanzu muke so mu yi decolonize kin wannan, mu wanke ma 'yan Afirka ƙwaƙwalwa da wannan zama da aka yi na Berlin, wanda aka yi shi a 1984, 1985, aka kakkasa ƙasashen Afirka, wanda in ka ɗauka Mali da Burkina da Niger yawanci mutane guda ne, ƙasa guda ce a can. A lokacin nan dololi ne ake, empire empire ne. To daga baya nasaru da suka zo suka yi ne shine divide to conquer, diviser pour mieux régner, a raba in so a mallaka. To shine abin da suke kuma a yanzu ma shine suke ci gaba da yi da wani sabon salo a Afirka.
Haka ne. To Allah ba zai ba su sa ba, Alhaji. A jiya, a shekaran jiya kuma Alhaji, a cikin har yanzu dai a Bamako bikin a cikin waton nauyin da aka azama Assimi Goita da ya kama ragamar waton haɗin gwiwar ƙasashen nan namu. An buɗe shekaran jiya banki tamu ta AES, wadda aka zuba jari kuɗi jimilla miliyar miliyar 100 har biyar a ciki. Sun je, shugabannin nan guda uku sun je sun buɗe wannan sabon banki, wanda nan gaba shine za ya ba mu damar ɗaukar bashi a cikinsa domin duk al'amuran tattalin arziki na ƙasashen namu. Ya ka gani, Alhaji?
To, kafin mu je a bisa kan harka wanda ya shafi harka na banki wannan da aka buɗe na AES, shine wanda ake ce ma BC, Banque Confédérale d'Investissement et de Développement. Kafin mu je nan, zan habra da kai sama mu koma gurin harkan wannan les 3D, in fayyatar da mutane menene 3D kin wannan na AES, wanda su ne pilier, su ne backbone, su ne kasin baya na ita wannan ƙungiya ta AES.
Yau a cikin, Alhaji, cikin ta ne muke, ka gane ko? Ai cikin 3D kin ne muke. Ai D kin ta farko ita ce ta wato defense, ka gane ko? Yanzu defense kin mun kare ta, muna cikin development. A cikin development ne.
A defense ban kare ba. Bari zan kare defense kin. In na kare defense kin, tunda ban fayyace ba, ban baje abubuwan ba da kyau saboda mutane su gane.
Za su abinda nake so, Alhaji, ka lura ka gane, kana bisa kan filin to kashi wannan sauran abin sai ka riƙe filin to kashi banda isa ka riƙe, insha Allah, ka gane ko? In ka isa a filin Afirka mu falka, wannan duka za ka yi. Yawa, yanzu kai
kai da aka yi.
Yawa.
Ka gane ko? Wanda aka zuba, ka gane ko, kamar san miliyar da aka zuba saboda ya kasance a cikin shi ne duka za a yi waɗansu ayyuka, ka gane ko, na ƙasashen AES. To wannan yunkurin yin bankin wannan mataki ne, wata danga ce wadda za ta sa zuwa gaba in ma sun samu monnaie kin da kullum ɗan uwa suke ta yawan kiran mu, yaya Alhaji Bubakar ya ataka, wai yaushe za a huɗu kuɗin AES, yaushe za a yi kaza kaza kaza. Wannan duka ababe ne wanda c'est question de temps, abu ne, lokaci ne. To mu 'yan Afirka, abin da yasa yawanci in mun ɗauko abu mun ida shi muke wahala, gaugawa gare mu.
Haka ne.
Su kuma nasaru ba su da gaugawa. Ba su da gaugawa. To c'est très important ita wannan bankin da aka yi ta BICID kin wannan, Banque Confédérale d'Investissement et de Développement.
Yawa, Alhaji, Alhaji, bangin cilin hashin ka gafarci, Alhaji. Nan ne nake so ka sha hankalin jama'a, saboda in na saurari yaran gizo a kwanakin nan, an mun buɗe bankin mu, ya kamata mu huddo kuɗin kanmu. Alhaji, buga kuɗi abu ne na wasa? Ana iya buga kuɗi haka dai a gaggauce? Alhaji, bismillah.
To wannan, ka gane ko, shi buga kuɗi a gaggauce, duk da yake ka san ni je suis pas économiste, wannan kamar wannan aka ce ko ni fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamuna, ka tambayi waɗanda suke ma'abuta wannan fannin, ka gane ko, su ai yanzu duka waɗanda suke nos financiers, kamar ka kama mini yanzu su Lamine Zeine, wanda su ne financier kin mu, amma mutan shine premier minister kin mu, waɗannan su ne expert kin mu a economy. Ko ka ɗauka can Burkina suna da, Mali suna da, suna tantamnawa. Su suka san a lokacin da ya dace su huɗu, saboda a yanzu muna da abokan adawa. In aka ce a yi gauga, a yi anticipate ko a huɗu sirrin kuɗin, yaushe za a huɗu su, ko za a yi, abokan adawa suna iya ce hijacking ɗin kuɗin namu.
Haka wai. Yawa, na gode.
Kamar yadda aka yi a gata da suna Sékou Touré, lokacin da aka hudo kuɗi, ka gane ko, a Gine a can haka kwaran shi ta yi ta dumping kin, ta yi ta zuba waɗansu kuɗaɗe ko biye, wanda daga gare shi ne aka tarwatsa abubuwan nasu. Mali ma ai sun yi kuɗi, kuɗin ina tafi? To shine dole sai mun ɗauki kwararan matakai, sai mun diba a lokacin yanzu, ko da lokacin da za mu hudo kuɗi yanzu, tunda ayacin wannan kamar stade embryonnaire ne, muna kamar sabuwar tahiya ce, yanzu ne aka ɗan fara kenan, yanzu kamar ana rarrahe ne. To su ɗan Afirka, kamar da na ce ma, gaugawa gare su, kawai mutum so suke daga an aike shi fara gudu, ba zai taɓa yiwuwa, komai a sannu sannu ake bin shi.
Haka ne.
Kenan yanzu tunda in ka ɗauka yanzu, na farko sai mun samu souveraineté sur nos matières premières. In muka samu wannan souveraineté kin sur nos matières premières, Mali ita ce kamar troisième producteur na zinariya a Afirka, Burkina cinquième, haka suna da zinariya da yawa, a tattara ta tukun. In ya so mu uranium kin yanzu da yake mun ƙwace shi daga hannun, ka gane ko, horon shi, to uranium kin mu ma yanzu ya dawo gare mu, Burkina farkinta ya dawo gare ta, Mali warkinta ya dawo gare ta, da lithium da gare su da sauransu duka. Sai mun gani yanzu a tsaya a je a yi raskona su waɗannan shugabannin ƙasa avec les financiers, les économistes, a diba a gani. Kenan in mun yi monnaie kin namu, sai mu yi adossé kin ta saman matière première kin mu. To wannan shine zai ba monnaie kin tamu ƙarfi a nan ya so a lokacin nan ana iya a buga monnaie kin. Amma a yanzu ban sani ba, tunda ba zan shiga ba cikin kwakwalansu ne, abin da nake gani hanyar da ya kamata abu ne ni nake bari.
Yawa, yawa. To za ni shiga D na ƙarshe, tunda na gaya ma D uku ne ko? Yanzu D kin guda na ƙarshe shine diplomasiya. Alhaji, ka gani kai da kanka, a yau dai ƙasashen nan namu da murya ɗaya suke magana.
Ministocin harkokin waje na ƙasashenmu, idan wani zaman taro ya samu inda aka kiransu, za ka ji sun yi magana bisa layi ɗaya, ba mai huta hanya yi wata magana, wanga wata magana. Kaka ka gani?
Eh, to tun da ai a yanzu alƙibla guda ce muka sa gaba. To kuma a cikin siyasar duniya dole ne diplomatie ça compte beaucoup. Tunda il y a beaucoup des enjeux géostratégiques, géopolitiques, kenan il va falloir à ce qu'on ait une seule diplomatie wanda za ta taimake mu, wanda za mu fita daga ƙalubale su waɗannan tura mulkin mallaka. Kenan tunda in muka ce za mu tafi en rang dispersé, kamar Mali ta je ta diplomatie ƙinta, kenan waɗansu suna iya zawa da wannan diplomatie ƙinta Mali ta tarwatsa AES, ko Niger ta yi diplomatie ƙinta daban, ana iya a zo a tarwatsa mu. Amma in mun yi diplomatie guda, on parle d'une seule voix, kenan in muka tafi, kenan mutane za su yi ganin kiman mu da mutuncin mu, kuma sun ga ba ƙasa guda bace, kuma ƙasashe ne guda uku, suna da arziki, suna da kaza. Kenan za a tafi ole da a ce bari a tafi a yi alaka da ƙasa guda, ko kuma in aka taɓa ƙasa guda in su ko wani principe na reciprocity ya kama, kenan dole ne za mu je kamar yadda abin da ya faru tsakanin Mali da Algeria. To kaga duka muka yi reaction, to kaga wannan kuma ya taimaka ma Mali. To mu ma hakan nan a lokacin yanzu da Najeriya suka zo suka ce za su mu, su ma suka shigo, kenan yanzu duk wani abu na diplomasi in ya kama za mu tafi tare. Wannan diplomasi kin in aka haɗa ta duka ta ƙasashen wannan guda uku za ta ba mu ƙarfi in muka tafi duk inda wani taro da za mu tafi. Kenan on va représenter l'AES, kenan duka les ministres des affaires étrangères tare suke magana, su Abdoulaye Diop, su Diop da su Bakary Yaou Sangaré da wancan na Burkina, duka tare suke tafiya. Kenan ka gani wannan zai ba mu ƙarfi yanda za mu je mu fuskanci duka irin manyan ƙasashe na duniya. Amma in muka tafi en rang dispersé, to wannan ba zai ba mu ƙarfi, kuma wannan zai ba da wata dama kuma a iya da diplomasiya a shigo a yi dabara kuma hallo a ta cikas a cikin tafiyar ta AES.
Haka ne, tsintsiya madar minki ɗaya, mu tsaya wuri guda ba. Haka ne Alhaji, yanzu mun kare da wannan. Na fi da shakka Alhaji, ko da yake ka san muna Amurka ba ma da lokaci da yawa kamar yadda mutanen gida suke da lokacin kallon talabijin. Ban sani ban Allah ya sa ka yi kallon bikin budiya, ka saurari jawaban shugabannin nan guda uku.
Eh, na shurari jawabansa. Ai wannan ai babban al'amari ne wanda mu da muke bibiyar harkar siyasa ta duniya ma, barantana siyasa ta kasan mu, wanda makasudin shi ne muka shiga wannan gwagwarmaya da ni da kai a taka.
Haka ne.
A can baya muna nan a nan Amurka, amma ba mu taɓa shiga wani abin da ya shafi siyasar Nijar.
Gaskiya.
Kai ka san da haka.
Tabbas.
Eh, ba mu taɓa shiga. To amma yanzu an zo wani waje ne wanda ya dace mu shigan, shi yasa muka shiga. Saboda menene? Wannan magana da shugaban kasa General Darme Abdulrahman Tchiani yayi, da magana da Assimi Goita yayi, da magana da Ibrahim Traore yayi, duka na saurare su. Kuma sun yi jawabai kayatattu wanda ya kamata lalle a yi ba'asi, 'yan ƙasar mu su gane cikin halin da muke, shine duka waɗannan shugabanni uku suka janyo hankali. In ka ɗauka Ibrahim Traore ya ce mu shirya au printemps noir qui arrive. Don ka gashi da suna kamar hiver noir. Hiver noir wannan da ake cewa, kamar ya ce to wani ƙalubale ne, kamar yadda kullum nake faɗi a cikin fashin baki na, yaƙi bai kare mu ba, kuma wata babban guguwa tana tunkaro mu. Kenan c'est pour préparer le peuple de l'AES psychologiquement. Yanzu a cikin yaƙi muke, kuma yaƙin nan iya nan da tunkaro mu, kenan mu yi hankali, waɗannan les impérialistes sun samu gaba.
Yau Alhaji, Alhaji, ban ginci lumfashinka ba, ai biri yayi kama da mutum.
muka ce su
Kai, wannan al'amari da ake a Benin, Najeriya ta tsoma kanta, ka gane, Faransa ta tsoma kanta. Yau ai shi ne a gani na ma Ibrahim Traore magana ya ce mu shirya fa, yaƙi fa na tahe. Ai ga bakin ƙofar mu ne abin fa, bakin ƙofar gidanmu ne fa.
Bakin ƙofar mu ne, shi yasa ai kullum nake jan hankalin 'yan kasan mu, nake cewa mu da muke saman bomba a zamne, muna saman bomba ne a zamne.
Haka ne.
Mu da muke waɗannan ƙasashe muke ga makircin Turawa a nan bakin siyasar duniya, bakin Amurka. Bakin siyasar duniya, bakin Amurka. To abubuwan da muke gani yake faruwa, to ɗan Afirka wata ran sai ya tsammani abin ba zai kai mishi ba. To shi yasa Ibrahim Traore ya ce ku shirya ma hiver noir da zai zo, ya ce amma in ya zo abu biyu ne zai faru. Ya ce ko mu tsaya mu haɗa kanmu mu fuskance su don mu rayu, ya ce ko kuma mu tsaya mu yi ƙasa a gwiwa, ya ce in suka dawo to kuma hallo abin da za mu yi sai ƙarfin bauta, kamar abin da ne ta faɗi a baya.
Kwarai kwa.
In har suka dawo abin da zai faru, duk mai bin fashin baki na haka na faɗi, haka ne Ibrahim Traore. Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, kamar yadda a kullum in ya tashi yake jan hankalin mu ya nuna mu ga abubuwan da suke faruwa, kuma ni vraiment bai tsaya ma, straight yake zuwa ya faɗi ga maƙiyan mu, ya ce ga horon shi, kun ga abin da suke nan suke yi, kuma ku gane Da waɗannan mutane ba barin mu ba za su yi. Yace mu kuma on est déterminé, les peuples du Sahel, donc tous ces peuples là sont déterminés donc de faire face à cette menace là. Kenan dole sai mun tashi, mun kama jikinmu, mun kama shugabanninmu, mun haɗa kanmu. Yace ba mu da wani zaɓi, dole ne mu haɗa kanmu. In muka haɗa kanmu za mu ci nasara.
Kuma kaga masha Allah yadda aka taba masa, saboda a cikin abin da ya faɗi, Alhaji, ai ya ɓaro ta, ya ɓaro ta, yana ta faɗin gaskiya. Kuma kamar yadda ka faɗi, shi fa baya da boyo. Ya ce duk makasudin matsalar da muke samu da shaye-shayen da ake mana da kulle-kullen da ake mana, shi fa Faransa, kuma ya faɗe ta.
Ita ce yau gaskiya ce. Sallan da buwa ake kuɗi shugaban ƙasa. Ai shi ne ni ai ko yana fashin baki, ai babu wani mutum da kai wata ran kana ɗaga kafa kace a ta ba a duk bashe ta nake, ai babu wanda yake a bisa kanshi a nan ne zani kan mai uwa da wabi ne.
Haka ne.
To haka ne. Kan mai uwa da wabi ne dan yan ƙasa su gane. Yanzu duk da a yan ƙasar mu akwai ɗan boko akida wanda an ja hankali, haki Ibrahim Traore wanda ke cewa les nègres du salon suna nan, ils sont parmi nous. Shi ma hakan gani shugaban ƙasa abin da ke ci ne ciwo, yace mais malheureusement il y a certains de nos compatriotes qui n'arrivent pas à comprendre. Donc vraiment l'enjeu géostratégique cette révolution.
Alhaji, ko da yake shi jawabin nashi na turanci ne, kasa akwai wani shafi inda ya ɗauko zance a keke, akwai wasu shugabanni in ka ga fuskar su kamar aljannai, idanun nasu ma firgitar da ba haka ya faɗi ba.
Eh, yau su ne wannan duka, su wane ne? Ga su nan duka a kewaye suke da mu. Ka gane ɗan Afirka ko gobe nasara in ya ce ya rena mu, kamar yadda Ibrahim Traore yake faɗi, ils n'ont jamais changé de logiciel. Et jusqu'à présent, ils nous considèrent comme des sous-hommes, comme des gens, comme des animaux, kamar yadda kawai dabbobi suka ɗauke mu.
Haka suka ɗauke.
To kuma ɗan ƙasar mu bisu gane, duk wanda ya je kwankwaɗi boko, saboda ni tun da su suka ba mu wannan boko, kuma sun san inda za su kama mu. Saboda mene ne? Boko sai ɗan colonisation aka zo aka mu da ƙarfi, aka yi forcer mu, aka koya mu waɗannan aƙidu.
Haka ne.
To yau a Niger su ake ba mu wahala? Ɗan boko aƙida su suke ba mu wahala a Niger.
Haka ne.
Yanzu wanda ke sauraron ka Muhammad Ataka da wanda ke saurare na, akasari 99% ba su yi boko ba, suna jin daɗi kuma sun kama wannan revolution da gaske. Amma wanda ke bargurbi, wanda ke rubuce-rubuce a Facebook, su suka yi kaɗan. Shi yasa Nijar mu alhamdulillahi da shugaban ƙasa ya tashi ya visite de proximité, al'umma gaba ɗaya da fifi suka fito saboda ni sun gane abin da ake ciki. Alhamdulillah, ya je l'espoir.
Haka ne. Kuma da ya ce ni Traore da ya ce ma shi mamaki yake, ta kaka ne kai baki kake fatar ganin an zo an kashe baki dan uwanka, kaka kai baki kake nan kana gama kai da bature saboda ya zo ya kashe yan uwanka. Yace shi mamaki yake, yace yaushe ne mu babbaku za mu huta cikin bauta?
Shi ne akwai ciwo a wannan Ataka, akwai ciwo ka gani mutanenmu, mutum ya yi makura ta boko amma bai gane wannan abin. Waɗansu suna can sun koma wai sun tafi can tare da turawa sun haɗa kai. Ko journalist, kai ɗan jarida ne, ai ko su nasaru ɗan jaridar su akwai ababen da ba za su yarda ba su shafa ma ƙasar su kashin kashi. Shi yasa ko ɗan jaridar mu dole ne su ma, ku da kuke ɗan jarida, ku ci gaba da waye musu kai. Jarida da ake yi a kwatanta, nasaru za su zo su tura ku, ku je ku yi BBC, ku je ku yi kaza, ku je ku riƙa ɓata ƙasashen nasaru, ba za su yarda ba da haka ne. Ba su yarda da haka ne. Babu zancen ka ɗauki ko ka ɗauki kotekin enemy ko ka ɗauki kankin wanda suke ƴan uwanka ne. Kawai ba ka da wani zaɓi ne. In dai wannan shine zaka je ka yi sana'a dan ka je ka ɓata ƙasa ka zo, ina amfani wannan sana'ar da zaka je ka yi ta?
To haka ne Alhaji, na gode ƙwarai. Zan sallama da kai. Kafin nan, ka san an yi zaman taron, an huddo sanarwa, an yi kuma sanarwar ta kawo goyon bayan ta ƙwarai ga jamhuriyar Niger bisa kan wai ƙara da wannan kamfanin na Orano ya kai a kotun nasu na turawa, wai cewar Niger na Paris, wai Niger ta saci uranium kin Faransa. Kai ka ji da Allah, kamar dai Alhaji ka ba da amsa Alhaji, wai uranium wanda ake tonowa a ƙasar mu shine yanzu Faransa za ta kai karan mu a kotun nasu na Paris cewar Niger ta yi satar uranium na Faransa. Abin
Wannan abin da suka yi ai shi ne da ake cewa ai ils n'ont jamais changé de logiciel parce que jusqu'à présent ils pensent qu'on est des esclaves. Su suka coloniser mu kenan. Wannan ne ne abin da yasa Faransa suke début décembre ne suke cewa sa suka yi le Niger donc met son uranium sur le marché international. Suka ce Niger ta sa uranium ƙinta a bisa kan kasuwar duniya. Ko ba a gane ba? Début décembre.
To début décembre da suka fita haka ne, ya aka yi suka yi wannan U-turn kin yanzu a 180 degrés suka dawo baya?
Haka ne.
Événement kin Benin, kan ka gane wani abu, événement kin Benin yanzu ne fashin bakin shi ma za mu ci gaba da gane ababe a cikin wannan abin da wannan makircin na Benin da aka yi. Makircin Benin da aka yi, piège ne aka so a yi AES su faɗa a cikin, in ya so a samu hujja ta musu yaƙi, tunda ta hanyar CEDEAO ba a musu yaƙi ba.
Haka ne.
To amma yanzu ga wata dama inda za a je a kawo musu yaƙi, ana iya kiran ma'oni a ce gashi nan AES tana agresser kin wata ƙaramar ƙasa Benin, kenan ya kamata ku zo ku kama.
Haka ne.
Kuma ai ba CEDEAO bace ta kai hari a Benin. Kwaran shi ce daman yanzu dan su yi officialiser kin présence kinsa a Benin, tunda kullun Général d'armée Abdulrahman Tiani ya nuna ga su nan suna nan iya ganin su, duk abin da suke ya san da su. Kenan yanzu gara su fito officiellement kawai a san ga su nan kawai, babu wani waye. Tunda da daman kullun ana fallasa su. Ka gane? Wani CEDEAO, wani waye, duka shirme ne, c'est la France qui est derrière tout ça.
Haka ne.
Kuma c'est une campagne de déstabilisation. Yanzu wancan da suka yi na France da aka ce parquet de Paris, aka ce wai an kai wani Niger parquet de Paris pour vol d'uranium. Wai uranium kinta kuma, wai uranium kin, wai kwaran shi ta ce uranium kinta saboda ni, saboda a ƙarƙashin accord coloniaux yake ne, 11 accords coloniaux là, les accords lyonnais, wanda Général d'armée Abdulrahman Tiani a cikin wannan discours kin nashi ya magana accord lyonnais. Shi wannan accord lyonnais ne indépendance da aka ba da, an sa su a cikin kudure-kudure wanda sai kun yarda da su, in so to za a baku indépendance.
Haka ne.
Lokacin su Diori Hamani suna gaugawa su rabu da nasaru, kawai babu ruwansu, za a kawo musu kundin tsari babba, kawai ba su ma sani, kawai hannu za su sa, ba su ma karanta ba, kawai haka za su rubuta dan dai kawai nasaru su fita su bar su. Ka gane? To yanzu wannan shine ake ce ma les 11 accords coloniaux, wanda da yawa daga cikin yanzu duka mu da Général d'armée Abdulrahman Tiani yanzu sai aka ciccira su. Yanzu shine muke fata yanzu zuwa gaba, les générations à venir, harkar wani harshe, harkar culture, harkar waye. Shi yasa muka fita daga francophonie, saboda France sun yi colonisation mu, suna gani à travers la francophonie ma kuma suna da wani leverage da za su iya yi kuma su ci gaba da mallakar mu.
Haka ne.
To duk mun gane waɗannan abubuwa. To ka gane? To wannan shine abin da ke faruwa na uranium, babban yaƙi ne dan 'yan Nijar su gane. Wannan abu ne mai kyau da ka kawo wannan question kin. Ka ga daɗin ku da nake son irin kwararren ɗan jarida. Haka nake so a kawo mini question wanda zan riƙa fashe koyi. Ka gane ko? To
Na baka, amma kuma in na barka zaka cinye min lokaci. Filin toka shi ne lokacin ma ya kuma ka san kuma ban so in samu matsala da producer Malam Kabiru a can Kano, ban so in samu matsala abu.
Kabiru bai da matsala da ni ai. Yo ai producer na ne, producer ke ni ai.
Na sani, na sani.
Kuma ai mu babu damuwa ai.
To malam.
Kabiru ne ai babu damuwa. Sai dai in ce kake so ka gudu ai ka taɓo ni. Ka bari yanzu in kare maka wannan shafi.
To
Iya da muhimmanci sosai, Muhammad Ataka. Iya da muhimmanci sosai.
To.
Yanda kai dan Agadas ne, yanda ya halaka mun al'ummar mu ta Agadas da ta Arlit, uranium kin wannan. Wanda na yi programme a game da uranium ba su da adadi, a bisa kan Hausar mu TV, a bisa kan Kibla FM, a ina ne duka na yi programme. Wanda tun da kwari mu je anticipate, na ce a kai kwaran shi kotu. Tun ma kafin ma su kawo wani zancen wani harkar ta wani waye, na ce a kai su kotu pour réparation. Saboda da yawa iyayenmu sun mutu a nan, mutane sun makabce, waɗansu daga can sun zama stérile, ba su aihuwa saboda radiation, waɗansu daga nan gashi nan environnement kin, système écologique kin mu il est détruit saboda ni, saboda radioactivité. Kuma ya suke extraction kin na uranium, c'est à base d'acide sulfurique suke, les plus dangereux da shine suke utiliser, ba su traiter kin abubuwa, dépistage da sauransu, busu ma agent kin mu 'yan Niger da yawa suka yi ta mutuwa da cancer. To wannan kadai yau in mun ce France muka kai ta kotu, mu ma France sai an sa duka France gaba ɗayanta ba za ta biya mu ba adadin réparation, har sai mun bi ta bashi ta zama tamu, mallakin mu. France za ta koma mallakin mu gaba ɗayanta, gaba ɗayan France sai ta zama mallakin mu. Ina gaya ma, in dai ka'ida za a bi, ta shari'a za a bi. Shi ne nace ina 'yan shari'ar mu, ina masanan mu, où sont nos intellectuels? To voilà le lieu et place. In ka ce kai intellectuel ne, tu as étudié le droit, voilà maintenant un dossier de droit, il faut aller l'affronter.
Haka ne.
Da ka je ka bata ma mutane lokaci.
To madalla.
To wannan ka gani, wannan shine ababe na campagne d'intoxication ne. Et pourquoi la France maintenant a fait donc suka yi wannan message kuma le 19 décembre, bayan événement kin Benin ya échoué, kuma sun gaza samun piège da suka so su ma AES Tandr, sai suka koma wancan. Kenan c'est pour préparer, ka gane ko, donc l'opinion publique française, donc de dire que voilà, le Niger a volé notre uranium. Kenan aujourd'hui, si on part en guerre contre le Niger, on est en légitime défense. Kaga abin da ke faruwa. Wannan shine abin da suke viser.
Haka ne.
Mohamed.
Na gane.
To c'est une campagne de déstabilisation et nous, sur les champs, Abdullahi Coulibaly ya mai da martani, ya ce to kun ji ga abin da Quraysh ta ce, mu ma muka hau yanar gizo muka yi education mutanen mu ga abin da ke faruwa. Yaƙi ba a fara shi ba, souveraineté ba a samun ta haka ba, sai an yi yaƙi. Ba za ka taɓa samun incin kanka sai ka yi yaƙi.
Kamar yadda zan riƙe kake da mu tsaya riƙe ka zan yi, ba wani Kabiru kai je zan riƙe, ba inda zaka ka gane ko, kamar yadda
Saboda ina da magana, ina da tambayar ƙarshe guda wadda za mu riƙe da ita mana saboda shi.
Bari wannan iya da muhimmanci a taka wannan gaba in kare in su muka mun tambaya da ƙarshe. Ka gane ko, yanzu wannan abin da suka zo na abin uranium kin da suka kawo da wani duka wannan propaganda ne suke, saboda France ba ta da wani matière première in ba propaganda ba. To wannan abin da suka yi, mu ma mu yi éduquer kin population kin mu, ku gane yaƙi ne ake, kuma wannan yaƙi ba na CNSP ba ne, ba na Général d'armée Abdulrahman Tiani ba ne. Kun ce souveraineté kuke so, kun so kun ce muna so duk mu kwato arzikin mu da dukiyar mu. To dole sai duka 'yan ƙasa sun shiga. Kuma kamar yadda Ibrahim Traore ya faɗi, wannan ouragan cin in yazo da ya mutuwa sassi, mu shirya fa da mutuwa, mu shirya da cewa wannan yaƙi ne ba za a yi. Wallahi sun matallahi ba a fara yaƙi ba, wallahi sun matallahi duk ƙasashen da suka ce za su nemi incin kansu, na ba su example da dama, na koma musu baya irin yadda abubuwan da suka faru da ƙasashen da suka zamna da ƙahon kamar su Iran, kamar su Iran, jusqu'à présent ils sont en révolution pendant plus de 40 ans, ils sont 45 ans, 47 ans ko nawa, 79 zuwa yau, lokacin da Ayatollah Khomeini zo. To ils ont préparé leur peuple. Kuma nace a Niger dole sai mun samu des guides de cette révolution. Il faut qu'on organise cette révolution, il faut qu'il y ait des guides de la révolution, comment éduquer les gens, comment les sensibiliser, comment leur montrer l'enjeu géopolitique et géostratégique de chaque marche de révolution. Voilà Ataka, donc kenan ka tambaye wata question.
Yawa, wato wannan ba za ka abin na ci minti 30 tare da kai, masha Allah, ko da yake kana da shirin naka na Afirka Mu Falka. Yanzu dai an kare zaman taro lami lafiya, alhamdulillah. Shugabanninmu sai mu kai godiya ga Allah mai kowa mai komi. An yi taro lafiya, an kare lafiya. Assimi Goita ya meka tutar waton haɗin gwiwar AES ga Kapitan Ibrahim Traore na Burkina Faso, shine yanzu aka daɗa shugaban Confederation har tsawon shekara ɗaya. Bismillah Alhaji.
Masha Allah. To wannan kamar daman wannan ababe c'est prévisible, kamar duka yanzu wannan kamar da aka confederation kin na ai mu ne na ƙarshe ma da muka zo a cikin wannan abu. Kuma déjà Mali ita ta fara shiga cikin wannan abun na harkar wannan révolution kin da wannan, kuma daga baya su ma Burkina suka biyo baya, mu ma muka biyo baya. To yanzu duka da yake duka akidar mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, ko Burkina dama aka ba ko Niger aka ba, duka ɗaya ne, babu wani matsala a cikin shi.
Wai ba ƙasar ba, wai shi kanshi Ibrahim Traore, saboda ka san zafi gare shi, shi wuta ne, kuma ka san shi ne autansu, shi ne wai nake so ka ɗan abin nan ka gane.
Eh, ka san ai duk wanda aka ba daga cikin su, ko Ibrahim Traore aka ba ko shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani aka ba, dukan su ai concertation suke da sauransu. Tunda ils parlent d'une seule voix kenan babu wani matsala na wani shugabanci a ciki. Mu abin da kullum muke shan kan ɗan Afirka, shugabanci ba wannan ba ne. Abin da za a yi, ku 'yan kasan ku ne za ku ka shawarwari, 'yan AES ku ne za ku ka shawarwari, ku ba shugabannin, a samu mashawarta na gari su ba shugabannin nan shawara ta kirki. Gwala yanzu shi Kaftan Traore iya ɗan autansa a cikin su, shi Général d'armée Abdulrahman Tiani c'est leur aîné, shi aîné kinsu ne sosai ma. In aka ɗauka a kusan aihuwa ma ya kusa aihuwa shi Ibrahim Traore. Don kenan ba wani abu ba ne, shi yake ba su shawara duka waɗansu abubuwa, shugaban ƙasa iya ba su shawara, tunda ba za a gama ba experience din ba ɗaya ba ne, sai parliament sos ya ba su duka shawara. To ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, duk abin da yake faruwa a ciki concertation suke yi, kuma hallo ana ba da shawara. Kenan yanzu ko da zafin da kake cewa kamar na shi ibe, to ai tunda akwai natija tare da su, natija ya ba da shawara, to ga yanda ake revolution, ga yanda ake ba, tunda da saru ga yanda ake tafiya da su, ga yanda abubuwan suke tafiya NCDC ne, insha Allah on va arriver vraiment à bon terme, insha Allah.
Na gode. Ai kama ai kai ma kamar kai ne, ai ni ne, ni da na tsohe ka, ni ke kwantar da kai wani bi in ka baro ta, ka faro ta, sai na ce ka sha birki Alhaji, Alhaji ka sha birki. To madalla, Alhaji Bubakar Musa kenan. Na gode Alhaji. Ko kana da saƙon ƙarshe?
A to alhamdulillah, saƙon dai da garin na ƙarshe, Muhammad Ataka, 'yan ƙasar mu su shirya ɗamarar yaƙi. Yaƙi ba a fara shi ba. 'Yan ƙasar mu su gane babu wata mahuta, ba wata hanya da za mu kulle ko mu kuta ko mu samu kimar kanmu ko mu samu darajar kanmu a matsayin ƙasa, sai dai mu kama ma waɗannan shugabanni na ƙasa waɗannan guda uku na AES. Wannan saƙo ne zuwa ga duka 'yan AES, kuma saƙo zuwa ga 'yan Nijar. Wannan duka wani abu na cece kuce, abin da bai taka kara karya ba, a riƙa nema a shafa ma gwamnati kashin kaji. Su sani wannan gwamnatin abin da ta yi a shekara 2.
Tun da aka bamu indépendance, babu wata gwamnati da ta yi, saboda a can baya ba mu da incin kai. A yanzu ne muka ɗauki tafarki na samun incin kai na ainihi, saboda a yanzu ne muka ce mun ɗauki buwakin souveraineté. Avant, on n'était pas souverain, ba mu da incin kai. Yanzu ne muka kama hanya. A shekara 2 abin da muka yi, mun yi achievement da dama, shi ne za su diba. Amma in muka tsaya, muka jure, muka dage, il faut qu'on soit résilient, il faut qu'on vraiment les accompagne, mu kama musu kuma mu haɗa kanmu, union sacrée, wannan shine zai ba mu galaba. Saboda nasaru impérialiste ba abin da suke tsoro kamar union sacrée. Wannan union sacrée kin, mu haɗa kanmu, mu taimaka masu shugabanninmu, malamai su taya da addu'a, masana su taya da fashin baki da sensibilisation da sauransu. Wallahi in muka yi shi, muka haɗa kanmu, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, kuma musamman shugaban ƙasar mu, burin da gare shi na Nijar, vision kin shi, in muka kama mishi, wallahi dans les 5 ans à venir, duk wani ɗan Nijar insha Allahu sai ya ce ai gara da aka yi haka. Waɗanda suke ƙasashen waje, ƙasashen Laraba ake walakanta su, za su dawo gida. Waɗanda ba su da aiki suke zamana kullum suna kiran mu, "Alhaji Bubakar, babu aiki, kaza kaza," insha Allahu za su samu aiki. Mu kama musu, mu taya su da addu'a. Il faut qu'on soit unis, wannan shi kadai zai ba mu galaba. Shine ake cewa "United we stand, divided we fall." Kenan in muka haɗa kanmu, za mu tsaya a kafar mu. In kuma muka rabu, to shi kenan, abokan adawa in suka dawo, kamar yadda Ibrahim Traore ya faɗi, bauta za mu shiga. Yanzu ba zancen colonisation bane, na yi ta faɗin shi a baya, mu gane da wannan. To Allah sa mu dace Ataka, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasashen mu. Kuma félicitation na ina féliciter Ibrahim Traore da ya samu wannan jagoranci na AES. Duka ɗaya ne, duk wanda aka ba a gurin mu ɗaya ne, abin da muke alƙibla ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce, vision ɗaya ce. Allah ya hudda mu, Allah ya sa wannan ƙasashe na AES su kasance abin koyi ga Afirka baki gaba ɗaya. To haza wa salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Na gode Alhaji, na gode Alhaji. Alhaji Bubakar Musa kenan daga nan Amurka. Da wannan firar ce na zo ƙarshen wannan shirin. Ababe da dama akwai su, amma zan tsaida. Sauran sai ku tarbe ni in sha Allahu, in Allah ya yarda, in Allah ya gwada mana ranar asibiti, a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Za ku ji ni ɗauke da sautoci da kuma bayanai daban-daban, saboda ban kare ba da wannan zaman taron da aka yi na AES. Alhaji Bubakar Musa ya cinye mini lokaci, amma kuma ba laifi ba ne, domin jama'a mu fadakar da ku ne. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Nigeria, da kuma wato manaja gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, da Abdulaziz Mammani Isaka, Muhammad Ataka daga nan Amurka nake cewa mu huta lafiya.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ceto kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma. Duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu. Manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa. Dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku. Sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta. Mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji. Mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku. Maza da mata duk ku fito, muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.